Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu ta Aminu Online TV, wadda channel ce da muke kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi harkar online da dai sauransu da kuma abubuwan da za ku amfana. To a yau na zo muku da wani application mai fadatech.com, wanda application ne wanda za ka yi in dai kana business ɗin data ko kuma kana so ka fara kasuwancin data, gaskiya kamata ka fara amfani da application ɗin nan, domin application ne da ake sai da data a farashi mai rahusa, farashi mai arha. MTN za ka sayi 1 giga akan 216, ka je ka sai da 300 ko 400 ma 1 giga. Airtel ita ma za ka sayi 1 gigabyte akan naira 200. Kai, bugu da ƙari ma application ɗin nan abun wani abun burgewa, za ka iya sayan abubuwa da bill da miye ne ma da dai sauransu. Kuma za ka iya sai da kati a cikin application ɗin, za ka iya sai da kati ko na 1 million ne. Application ɗin da ka yi mai magana, da kama customer service nasu magana, za su sai katin nan duk 1,000 za su yi ta kan 850. Kai tsaye kai dai kawai ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan domin sanin yadda ake aiki da application ɗin nan. To amma dan Allah kafin fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, za ga alamar ƙararrawa, sai ka taɓa mana all. To kamar da muku bayani a farkon bidiyo, na ce yau zan nuna muku application wanda za ku yi business ɗin data a cikin shi. Yau zan nuna muku yadda ake register da kuma yadda ake aiki da application ɗin. Yanzu kai tsaye za mu je mu ɗauko application ɗin. Kai kuma in za ka ɗauko application ɗin, abin da za ka yi shine ka duba daga comment. Idan ka shiga comment, za ka ga comment ɗin farko da aka yi, za ka ga link, sai ka taɓa link ɗin, kai tsaye zai kai ka Play Store, sai ka ɗauko application ɗin. Mu da ke already muna da shi, yanzu za mu taɓa link ɗin mu je Play Store mu buɗe application ɗin. Ka duba description ɗin bidiyo ko comment, za ka ga link ɗin application ɗin, gashi nan. Kana shigowa, in ka taɓa link ɗin, misali yanzu zai kawo ka Play Store. Daga kaka Play Store, kai zai ce maka yi installing. Mu da ke already akwai shi akan wayar mu, sai dai mu yi opening ɗin shi. Gashi nan, sai mu taɓa open ɗin nan. Kana taɓa open ɗin nan, zaka jira yayi loading. Idan ya gama loading ɗin shi, misali, yawwa, idan ya gama loading zai kawo ka gurin nan ka yi sign in. To kai da ke already baka yi register ba, sai ka taɓa wajen register ɗin nan. Idan ka taɓa register ɗin nan, za ka ga wani gurin sun ce maka sa full name naka. Misali suna na Aminu Bashir, ko sai ka sa Aminu Bashir. Username kuma kana iya sa wani ko suna inkiya ka ko wani abu dai wanda ba za ka manta ba. Kana iya haɗa da number. Misali kana iya sa, in kana da wani nickname ko Abba ko wani abu, sai ka rubuta. Mu bar gashi nan, bari mu rubuta. Mu gashi nan Aminu za mu rubuta, gashi nan username namu. Idan muka rubuta haka, sai ka zo ka sa email ma naka, sai ka sa email, sai phone number, ita ma sai ka sa phone number naka. Misali gashi nan, misali dai kawai gashi nan dai mun dai sa. Sai kuma address naka. Misali address kana Kano ko Katsina ko ina ne, kawai kana iya sa. In Kano kake, sai ka sa Kano. Sai kuma wajen referral ɗin nan, wajen referral ɗin nan ba sai ka sa komai ba, gashi nan optional ma aka ce ka ƙyale shi, ba komai ba. Sai wajen password, wajen password kuma kada ka sa password wanda yayi matching da sunanka, irin akwai Aminu a cikin shi ko number wayarka ko wani abu. Kawai ka zaɓi wani suna can daban. Ana so dai kalmomin su kasance guda takwas da number da kuma alphabet. Misali kana iya sawa ma daga nan, gashi nan masu maka. Misali kana iya sa kamar Musa 1234. To kana iya rubuta, misali kai kana iya sa wani suna ko ɗan ƙwallo ko wani abu dai ko wani nickname naka, kamar ana kiranka da wani Abba ko dai wani abu. Misali muna iya sa Abba, Abba 1234. Sai ka zo nan ma ƙasa ka yi confirming nashi. Kana yin confirming, gashi nan, idan ka yi confirming ɗin shi, misali sai ka zo ka taɓa ga wani guri nan sun ce maka "Agree term and condition". Sai ka taɓa wannan, sai ka taɓa, sai ka yi wannan tick ɗin. Kana taɓa tick ɗin wannan, sai ka taɓa sign up ɗin wannan. Kana taɓa sign up, za ka ga ya ce maka "Registration was successful", in dai ka cike komi da komi daidai ba tare da matsala ba. Kana yin register successful, sai ka zai kawo ka gurin da za ka yi sign in, wato nan gurin kenan. Idan ya kawo ka wajen sign in, dama already ka yi register. Nan sai ka sa wannan username ɗin naka wanda ka sa. Misali gashi nan za mu sa username namu, gashi nan mun sa username namu. Sai kuma password, gashi nan za mu sa password. Yauwa, kana ta sai ka taɓa sign in ɗin wannan. Kana taɓa sign in, application ɗin zai buɗe maka, gashi nan. Kada ka manta ka riƙe password naka da kuma username naka, domin da shi zaka na amfani idan zaka yi login ɗin cikin application ɗin ka kana wannan ɗin data da shi. Yauwa, kana shigowa ya buɗe maka kamar haka. Abin da zaka yi shine daga nan za ka ga sanda sanda guda uku daga nan hannunka na hagun daga can sama, sai ka taɓa. Idan ka taɓa shi, misali bari ya gama loading application ɗin, yana loading ne, shi yasa network ɗinmu ne baya da kyau. Yauwa, gashi nan, sai ka taɓa wannan sanda sanda guda uku ta nan. Da ka taɓa sanda sanda guda uku nan, za ka gashi nan wani guri an sai maka "Change pin". Sai ka taɓa wajen change pin ɗin nan. Za ka sa a nan ne za ka yi setting na pin guda biyar.
Nambobi guda biyar wanda idan za ka sayi data ko kati a cikin application ɗin, da ka sanya su za su tura maka. Shine yanzu misali gashi nan, sai ka mu da ke already mun sa irin in ka nan ni da ke already mun sa, kawai sai dai in muna so mun manta shi ne muna so mu sa wani, sai ka sa password ɗinka na application ɗin. Idan ka sa password ɗinka na application nan, sai ka sa pin ɗin guda biyar, sai ka yi confirming ɗin shi guda biyar, sai ka yi resetting. Kai kuma idan baka sa ba ma, kana shiga gurin change pin ɗin nan, za ka ga kawai sun baka guri biyu inda za ka sa pin guda biyar, sai ka maimaita su. Shine sai ka dawo dashboard naka. Misali idan ka dawo dashboard naka, ya buɗe maka application ɗin, daga nan farko ma za ka ga gashi nan ga account number nan. To idan zaka sa kuɗin, zaka iya ta again, zaka iya taɓa nan gun, ka taɓa fund wallet ɗin nan, ko kuma ta nan ma gashi da farko ma ga account number nan sun baka. Bari mu koma ta farkon nan. Bari mu jira shi ya buɗe. Yawwa, da ka janyo ƙasa, gashi nan ga account number na gun da aka sa Rolex ɗin nan. Da ƙasa za ka ga account number nan. Misali gashi nan account number, gashi nan Fidelity Bank, sai ka kwafa. Gashi nan account number guda biyu ne, akwai Fidelity Bank, akwai Wema Bank. Kana iya kwafa wannan ta Fidelity ɗin. Misali gashi nan za mu kwafe ta, sai ka kwafe ta. Yawwa, da ka kwafa wannan account number, gashi nan sunan bankin Fidelity Bank, ko wannan Wema Bank ɗin ko Fidelity, duk wanda ka kwafa ka tura kuɗi za su shigo cikin application ɗin. Kuma ana cajin ₦50, wanda in dai mutum ma yana business ɗin data, za ka iya sa kamar wata 10,000 ka bar ta a ciki lafiya lau. Kun ga nan ga balance ɗinmu nan, ₦50 ce akan balance namu. To za mu je yanzu mu turo kuɗi kuma mu sayi data. Idan za ka sayi data, za ka iya daga da ka jayo ƙasa, za ka ga wani guri nan an sa maka buy data, sai ka shiga wajen buy data ɗin nan, sai ka sayi data da za ka saya. MTN, za ka sayi MTN 1 giga akan 216. Ita kuma Airtel, za ka sayi data Airtel duk 1 giga a 200. Kaga ko za ka ci riba sosai. Za ka ci riba duk sai da data idan za ka yi, za ka sai da 1 giga 300, za ka samu riba kusan ₦100 duk sai da data ɗaya. To yanzu misali bari mu je mu gwada tura kuɗi. Kawai in ka kwafa wannan account number, ko Wema Bank ɗin nan ko wannan ɗin, duk wanda ka kwafa, sai ka misali sai ka je cikin mobile banking ɗinka. Gashi nan mun shigo mobile banking namu, sai mu gwada tura kuɗi. Gashi nan, bari mu tura 1,000. Na gaya muku ana cajin ₦50. Kaga idan mutum ya tashi, ai kaga ba ruwanka da wannan cajin ɗin, kana iya tura 10,000 ma a lokaci ɗaya, ko irin 8,000 ko 9,000, wanda za ka yi ta saida wa mutane data. Shine misali gashi nan za mu tura kuɗi. Kuma na gaya muku a ciki still za ka iya saida airtime, za ka iya saida kati lafiya lau, airtime to cash, za ka iya ma customer service magana a saya lafiya lau, a turo maka kuɗinka. Gashi nan sai mu sa sunan banki duk wanda ka kwafo, ko Wema Bank ɗin nan ko Fidelity, duk wanda ka kwafo sai ka sa ta, sai ka sa sunan bankin, sai ka tura kuɗi, za ka ga ya bayyana. Misali gashi nan, bari mu ga. Fidelity Bank, Fidelity Bank, gashi nan. Kun gani, gashi nan. Bari mu tura 500. An gaya muku suna cajin ₦50. Mu dama already akwai ₦50 a cikin application namu. Kun ga 500 za mu gani. Yauwa, gashi nan za mu tura ₦500 cikin application ɗin. Yauwa, gashi nan mun tura 500 cikin application ɗin. Kana tura ta kawai zaka je ka sayi, in data zaka saya, idan kati zaka saya. Kuma idan zaka sayi wannan, idan kun ga nan kan balance ɗinmu gashi nan ₦50 ne. Kuma ku jira ku ga nan da 'yan mintuna kaɗan ne 500 ɗin za ta shigo mana. Na gaya muku ana cajin ₦50. Gashi nan idan zaka sayi da kati, idan ka zaka sayi da kati, ana sayan kati, duk kati 1,000 ana sayan shi 850. In dai zaka sayi da kawai, in dai ka kasance, amma dole sai ya kasance kana amfani da application ɗin nan. Kawai zaka taɓa, za ka ga wani guri nan an sa alamar WhatsApp ɗin nan, ko kuma gun da aka sa message us ɗin nan daga ƙasa, sai ka taɓa shi, sai ka mishi magana. Kana mishi magana ka tura mai katin, instantly zai turo ma kuɗinka, zai turo ma kuɗinka lafiya lau. Gashi nan da ka taɓa nan gun kan WhatsApp ɗin nan, za ka jira yayi load. Gashi nan kawai sai ka yi opening nashi da WhatsApp naka. Misali gashi nan. Gashi nan yana yin loading, kawai zai kawo ka kan message ɗin shi, kawai sai ka mai message. Gashi nan dai misali dai gashi nan, bari mu gwada da ke na rufe wancan WhatsApp ɗin nawa, za mu gwada shi ta nan gun. Gashi nan, kun gani, gashi nan kawai sai ka mai magana. Da ka mai magana ka ce za ka sai da kati, ka ce mai kana amfani da application nashi kuma kana so ka sai da kati, kawai zai turo maka number waya, sai ka tura mai katin, sai kuma ka tura mai account number, sai ya dawo sai ya turo ma kuɗinka. Shine yanzu mu already gashi nan mun tura 500 ko na ga muku dama ana cajin ₦50. Bari mu jira yanzu za ta shigo. Yawwa.
Kun gani, gashi nan har ta shigo, gashi nan 500 ɗin da muka turo har ta shigo. Kuma in ka sai data, abin burgewa shine kana sayan data, instantly data za ta shigo. Kuma bari in gwada muku mu gani. Gashi nan za mu dawo nan, za ka iya jawowa daga nan ƙasa ka taɓa buy data ɗin wannan, ko kuma ka taɓa nan arrow arrow ɗin nan, ka taɓa, za ka ga gurin buy data, sai ka shiga. Misali, gashi nan kana sayan data, abin burgewa, less than one minute za ka ji data ta shigo. Gashi nan, misali, gashi nan za mu sayi data Airtel, gashi nan Airtel 1 giga 200, gashi nan sai mu sa number wayar mu. Gashi nan mun sa number wayar mu, sai ka sayi selecting plan. Gashi nan ga 1 giga 200, 500 MB 110, gashi nan. Kawai sai ka zo ka wannan, sai ka taɓa buy now ɗin wannan, sai kuma sai ka sa pin ɗinka guda biyar wanda na gaya muku da farko yadda ake setting nashi. Sai ka taɓa yes ɗin wannan. Kana taɓa yes ɗin nan kawai sai ka sa pin ɗinka guda biyar wanda ka sa na transaction ɗinka. Shine idan ka manta shi ma za ka iya zuwa ka taɓa wannan sanda sanda guda uku, ka shiga ka yi resetting nashi, ka sa password ɗinka na application, sai ka sa wani sabo. Gashi nan za mu sa, gashi nan muna sawa, sai mu jira su. Da ka sa za ka jira. Yauwa, kun gani, gashi nan, kun gani, gashi nan less than one minute, gashi nan kai ko sakan 5 ba a yi ba, gashi nan data da muka saya gashi nan successful har ta shigo. Gaskiya duk wanda baya amfani da application ɗin wannan, an bar shi a baya, saboda application ɗin ni ban taɓa ganin application ba na sayan data wanda ya kai wannan sauri. Gashi nan kana sayan data, cikin 5 second data za ta shigo. To wannan shine yadda ake amfani da shi. Kuma da ka tashi kullum, idan ka tashi shigowa cikin application ɗinka, abin da za ka yi shine kawai za ka taɓa login ɗin nan. Da ka taɓa login, sai ka ta username naka, sai kuma password naka. Shine duk abin da baka gane ba kuma za ka iya taɓa kan message ɗin wannan, ko kuma ni za ka iya min magana ni ta WhatsApp. Duk abin da baka gane ba da application ɗin, insha Allahu zan yi guiding naka. Kun ga dai gashi nan dai a gaban ku mun sayi data, gashi nan less than 5 second gashi nan data ta shigo. To gaskiya application ɗin nan ƙarshe ne in dai kana business ɗin data. Kuma ba ma iya application ba, za ka iya amfani, idan baka jin daɗin amfani da application, za ka iya amfani da website nasu lafiya lau ba tare da matsala ba. Kada a manta a danna mana subscribe, sannan kuma a yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mutane da dama suna so su yi business ɗin data, so ba san bai.